بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A koda yaushe muna faɗa, duk sanda mabiyin addinin Wahabiyya, mabiyin addinin ƙungiya ya tashi zai magana akan shi an ci, to maganar nan tashi ko dai ta zama ƙarya da kuce ko sharri, ko ya faɗa abin da yake na jahilci da wauta, ko ya yi maganganu waɗanda suke ba su da waƙi'i, ko ya ɗauki sama ya mai da ita ƙasa ya cakuɗa al'amura, kamar yadda za mu ji wannan halittar me yake faɗa.
Shegu ne 'ya'yan mutu'a, an yi zina, wanga ƙato ya hau mace, wanga gayini tana iya mutu'a da mutum uku. Yana nan cikin littafin Khomeini, Tahrirul Wasila. In kun ka diba kitabun nikah, ya kawo babin mutu'a, yace ko da mata aure makaruhi ne in zaka mutu'a da mace ka tambaye tana da miji. Ko da mata aure ya halatta ayi mutu'a. Auren dindindin abba ka yi da mata mace ba ta yi, amma don tana da miji duk ya halatta, in dai mutu'a ya halatta ta yi. To in ta yi mutu'a tana da miji, ya sadu da ita jiya ko shekaran jiya, ta yi mutu'a, shi mijin mutu'a shi ko ya sadu da ita yau, in an ka samu dan wane ne? To haka suke, duk shaggu ne jama'a, don haka shi yasa kwanye su ba ta zo juye.
Ba za mu tsaya wani dogon bayani ko kawo wasu dalilai daga cikin littattafai ko abin da ya kama da haka. Wannan karan kawai ƙalubale ne ko kuma kule za mu jefa wannan bawan Allah, wannan halitta, mu jefa masa wannan tambaya, mu ce masa muna ƙalubalantarsa, ko musamman ni ina ƙalubalantarsa, ina masa kule ya kawo a inda al'imam Khomeini, Sayyid Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, ya faɗi wannan maganganu a cikin Tahrirul Wasila, da yake cewa ya kawo mana inda ya faɗa a cikin Tahrirul Wasila yake cewa ya halatta yin mutu'a da mata aure, kamar yadda muka ji ya faɗa. Ya kawo inda Sayyid Khomeini ya faɗi wannan magana, sannan ya kawo inda Sayyid Khomeini ya ce ya halatta mutum ya yi mutu'a da mata aure har sau uku a wuni ɗaya. Ya halatta mutum ya yi mutu'a har sau uku a wuni ɗaya da mace. Muna buƙatar ya kawo mana wannan maganganu. In dai har ya kawo mana wannan maganganun, to ni wallahi a shirye nake in zama ɗalibinsa, a shirye yake in koma ɗalibinsa. Kawai magana mai sauƙi ce, tambaya mai sauƙi ce, ƙalubalen ko kule ɗin mai sauƙi ne. Ya kawo mana inda Imam Khomeini ya faɗi wannan maganganu. A ina Sayyid Khomeini ya ce a cikin Tahrirul Wasila ya halatta yin mutu'a da mata aure, tana da aure mutum ya mutu'a da ita? A ina ya faɗa ya ce ya halatta yin mutu'a da mace har sau uku a wuni ɗaya, mata aure mutum mazaje su aure ta? A ina ya faɗi wannan magana? Ina batun idda? Maganganu babu hankali, babu tunani a ciki. A ina ya faɗi wannan magana? Kawai dan ka ɓata shi'a ka zauna kai ta zagin su, kana ci musu mutunci, kana musu ƙarya. To dan Allah ga wani ƙalubale, ya taimaka ya fito da wannan maganganu a cikin wato ainihin Tahrirul Wasila da ya dangantawa Sayyid Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi. Shi sa muka ce ba su da magana sai ta ƙarya da kuce da yarfe. Kuma ya kan mimbari da yake ƙoƙarin yake za'ama cewa shi wato magajin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi malami ne, shi mai wakilta Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ne, yuwaqqi'u an rabbil alamin, amma yana maganganu na zagi da alfahsha da cin mutunci da ƙazafi da ƙarya da kuce, kamar da za mu ji abubuwan da yake faɗa.
Jaka banza. Jaka, me bambancin zinatu da jaka? Jaka, eh? To ka gani. Allah ya sa Aisha wata amma zinatu ta shiga aljanna. To da zinatu ta yi mi? Don Allah ku tambaya mun, da ta yi mi to? Da ta yi mi? Da ta jawo katta? Suna mutu'a da ita? Don ta yi mutu'a shikenan sai Allah ya sa ta aljanna. Ta zan jaka katta. Wanga ƙato ya ja, wanga ƙato ya ja. To kenan ko wace karuwa za ta shiga aljanna.
Wanda waɗannan maganganu ne na banza, ba sa buƙata a yi masa raddi. Duk mutum mai hankali munsifi in ya tsaya saurare shi ya san maganganu yake yi na jahilci da ba su da asali, ba su da tushe. Da haka a taƙaice wannan halitta muna jefa masa wannan ƙalubale, ina jefa masa wannan tambaya, ina jefa masa wannan kule ɗin. In dai ya kawo waɗannan tan maganganu da ya faɗa a cikin littafin al-Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi Tahrirul Wasila, a shirye nake Wato ainihin in zama ɗalibinsa. Wannan abu ne mai sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.